Wannan business
Eh, wane business kenan?
Wannan na counterfeit.
Counterfeit. Eh, kuɗin jabu.
Eh, kuɗin jabu.
To, kai kake bashi?
Ni nake bashi.
Ya ce man da kwai kuɗi counter money da ake sayarwa. In ka samu wanda zai siya, aka saida mashi, zan baka duk bandir ɗin sefa kan naira 150,000. In ka saido ka kawo, zan baka ko 25,000 ko 23,000.
Eh to, wannan haka Allah ya kaddara dai kawai.
A'a, kar ka ɗora wa Allah. Ya za ka ce haka Allah ya kaddara?
Allah ya kaddara mana.
Kai dai kake so ka yi kuɗi da wuri. Ko?
Haka ne.
Amma ba ta gaskiya ba ce. Ta ƙarya ce, kuma an same ta a hannun Sunusi. An same ta a hannun Sunusi, kuma ya ce wani buzu ya bashi. Sannan akwai kuɗin zayyar da aka samu ga su, wanda kuma su ma a gidan wannan bawan Allah ne. To, ka gaya mana, Sunusi, ya sunanka?
Sunana Sanusi Muhammad.
Sanusi Muhammad. Kana zaune a ina?
Ina zaune a Ƙogo Guga ne.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 33.
33. To, gashi ana zargin kana harkar kuɗin jabu, har an samu dala kwara-kwara, 'yan dala 100-100 guda 50 a hannunka. Me za ka ce?
Eh, wannan gaskiya ne. Ni dai wannan kaya ba ni ke yin su ba. Ina da mai gida wanda ke bani wannan kaya.
Waye mai gidan nan?
Ga na Alhaji Bashir.
Na kuka haɗu da Alhaji Bashir?
Asalin haɗuwata da Alhaji Bashir, wani bawan Allah ne ya haɗa ni da shi da sunan zai sai da gidan shi wanda ke gaban wannan kwatas ɗin ta wajen hanyar Mani. To, da na je muka yi magana da shi, ya gwada man gidan, ya ce da Allah ga gidan shi nan zai sai da, an samo mai saye. Na ce to, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in sanar da mutanen da na san suna sayen wuraren. To, an ɗan kwana biyu sai ya kira ni, sai ya ce ya ji ni shiru. Na je na ce mashi to ka san lamarin kuɗi yadda yake. Sai ya tambaye ni ina nake aiki, na gaya mashi, na ce ina aiki a primary board ne, casual staff ne ni. Nawa ne albashinka? Na gaya mashi 10,000. Ya ce min to ya za a yi wannan albashin ya riƙe ka? 10,000, baka da iyali? Na ce ina da mata na biyu, a lokacin ɗiyana ma biyar, ba a ƙara haihuwa ba. Sai ya ce min to ga wani business nan wanda in za ka yi shi za ka samu wani abu kan shi. Na ce wani irin business ne? Ya gaya mani. Ya ce min da kwai kuɗi counter money da ake sayarwa. In ka samu wanda zai siya, aka saida mashi, zan baka duk bandir ɗin sefa kan naira 150,000. In ka saido ka kawo, zan baka ko 25,000 ko 23,000. Ina dai cell, CPS suka ɗauko ni suka ce min kawai za su je direct to gidan shi. Muka ce har gidan shi, suka shiga ofis ɗin shi, sai yaran shi yana cikin gida. To daga baya suka iske shi cikin gidan, suka hito da wasu kuɗaɗe da suka hito da su cikin gida. Kuma aka zo aka yi mashi tambayoyi game da ni.
A ina kake da zama?
Nan wajen Kadarko Estate.
Kadarko. Me ya yi tsakaninka da shi?
Eh to, tsakanin da shi, shi da wannan business ɗin.
Eh?
Wannan business ɗin. Wannan business ɗin.
Eh, wane business kenan?
Wannan na counterfeit.
Counterfeit. Eh, kuɗin jabu.
Eh, kuɗin jabu.
To, kai kake bashi?
Ni nake bashi. Na bashi guda uku.
Eh.
Sefa.
Eh. To, dama kana bashi?
A'a, ni da ma guda uku muka taɓa yin harkar.
Na'am?
Guda uku muka yi harkar da shi.
Sau uku kana bashi sefa. To kai dama kana wannan business ɗin ne dama? Ko in ce wannan laifin?
Jarrabawa ce aka yi.
Jarabawa? A'a, ai ya faɗa ko shi kansa ya ce kun kai shekara guda kuna yi.
Eh, to ai sau uku muka yi.
Eh, shine ai shekara guda ya ce kuna da sanin ku kuna wannan harkar. Kai kuma shekara ka nawa kana yi?
Uku ne, ko shekara 2 kenan.
A'a, an taɓa kamo ka fa shekaru da suka wuce.
Ni?
An kawo ka nan da laifi irin wannan na zamba cikin aminci.
Na gaya maka wannan ko file ɗin ka ɗauka diba, babu wani mai sunan shi complainer, ba komai. Haka nan kawai aka zo aka ajiye ni kwana ko uku ne ko huɗu aka discharge da ni. Yes.
To me yasa kake harkar sai da jabun kuɗi?
Eh to, wannan haka Allah ya kaddara dai kawai.
A'a, kar ka ɗora wa Allah. Ya za ka ce haka Allah ya kaddara?
Allah ya kaddara mana.
Kai dai kake so ka yi kuɗi da wuri, ko?
Haka ne.
Yauwa, maimakon ka je ka nemi guminka.
Gaskiya ne.
Ka gane, ka shiga harkar aikata laifi.
Gaskiya ne.
Kuna cuta al'umma, mutanen jihar Katsina, ana ta ba su kuɗaɗen jabu, ana karɓe musu kaya, kuma kai ne shugaba.
A ba ni ba ne.
Kwarai da gaske, kai ne shugaban duk wani mai sai da kuɗin jabu a cikin jihar Katsina, domin ka daɗe kana wannan sana'a.
Ni ɗin?
Kai tsohon mai laifi ne.
To.
A tambaya. Wai ake ma kake samu?
Me?
Wa'annan kuɗin.
Ah, to ai gashi nan an nuna wannan dola dai ba ni na bashi ita ba duka.
Kuɗin jabu a gidanka kake da mashin ɗin da kake bugawa, tambayar da yake ma.
Wannan wani mutum ne yake bani a Lagos.
A Lagos ake kawo maka. Yanzu in mun je da kai zaka nuna mana gidan a Lagos.
Ba Lagos ba, ba magana wani gida, a hotel ake haɗuwa.
Eh. Amma dai ka san shi.
Na san, eh to zai iya ganin shi in na gaishe sai.
A'a. Baka san mutum ba zai ringa kawo maka kaya shekara da shekaru ana yi.
Na san baka ai A ba shekara da shekaru ba ake.
To shikenan, mun gode.
To.
Baya ga dalolin, su ma sauran kuɗaɗen din na jabu ne?
Eh to ga suna ai sai ku da yawa ku gani.
Kwarai da gaske, ana zargin dukansu na jabu ne.